Allah ya saka wa ƙasan Pakistan, especially shugaban ƙasan Pakistan Shahbaz Sharif da kuma Chief of Army Staff na ƙasan Pakistan Asim Munir. Allah ya saka musu because Pakistan, they are trusted allies in terms of mediation between US and Iran. Pakistan su suka shiga tsakani tsakanin ƙasan Iran da kuma ƙasan Pakistan. Su ne suka zo farko, sun kawo representatives nasu, Iran ta kawo representatives nasu da America. Ba a cimma buri, cimma kawo ƙarshen wannan fitinin ba sai jiya da daddare. Iran ta faɗi 10 conditions da take nema ƙasar America ta yi mata. Ita ma America ta yadda gaba ɗaya akan cewa za a tsagaita wuta na sati 2. A cikin tsagaita wutan nan, a wannan tsagaita wutan ranar Juma'a za a zauna a ci gaba da tattaunawa har a zo a kawo ƙarshen wannan faɗan. You understand? So Pakistan da kake ganin su, they are trusted alliance. Pakistan yadda suke mediation kamar China ne, because United Nations ta jima tana roƙon China akan China ta shiga ta roƙi ƙasan Iran, Iran ta tsagaita wuta. Ita kuma China ta yi magana da ƙasan Pakistan, Pakistan ita kuma yanzu an yi nasarar tsagaita wuta. So Pakistan, Allah ya musu albarka, su yi ƙoƙari. Ku duba ku ga abin da Pakistan ta yi. Pakistan fa, ƙasan United Arab Emirates ta ce da United Arab Emirates ta ce wai ta rufe wannan ruwan, yankin ruwa na wurin Arabian Sea ɗin nan, Gwadar area, inda ƙasan Iran take wuce da jirgin mai ɗinta take zuwa ta ce ta saida. Ta ce ta toshe gun nan, in ba haka kuma ta kai hari ƙasan Iran. Amma ƙasan Pakistan ta ce ba za ta kai ba. Ta ce in dai ba ta kai hari ba, bashin da take bin ta sai dai ta biya wannan bashin. Ƙasan Pakistan ta ce ba damuwa, ta biya wannan bashin, ta ce ba za ta kai hari ƙasan Iran ba. It's a brotherly country. Mutanenmu ne, ‘yan uwanmu ne, ba za mu kai hari ƙasansu ba. So Pakistan sun yi ƙoƙari. Most of Pakistan military hardware ko kuma critical infrastructure yawanci Chinese ne suka gina musu, ko kuma haɗin gwiwa tsakanin Pakistan da Chinese. So akwai wato ba Pakistan tana cikin ƙungiyar Chinese BRI. Kin gane wannan suna cikin member, they are member of Chinese BRI. So Pakistan akwai kusantaka mai ƙarfi tsakaninsu da China. In fact, China a Asian country babu ƙasan, ko kuma a duniya gaba ɗaya ba ƙasan da China ta yarda da ita kamar Pakistan. Sun yarda da Pakistan in the sense that duk wani sabbin jirgi da ga China ta yi, zai wahala ba gan shi a Pakistan ba, saboda they are true alliance. Mutane ne wanda suka yarda da su, kuma mutane ne wanda suke da amana. So na yarda da Pakistan, Allah musu albarka. Pakistan ne suka kawo wannan ƙarshen faɗa da ke tsakanin Amerika da Amerika, Isra'ila versus Iran. An ɗan tsagaita wuta kafin a ci gaba da tattaunawa. Duk wani abubuwan da ƙasar Iran take nema, Iran tana nema a recognizing ɗin uranium enrichment nata program ɗinta, a recognizing kuma a tabbatar is a fundamental right ɗinta. Sannan a daina kai hari a resistant groups na Lebanon, that is Hezbollah, a daina kai musu hari. Sannan kuma a cire all the primary and secondary sanction, duk wani ƙarami ko babban takunkumi a janye shi. Sannan a war compensation na economic damage da suka samu a war, a tabbatar cewa an biya su. You understand? Sannan kuma a recognizing ɗin legal operating system wanda za su dinga karɓan 2 million, 2 million, 1, 2 million kowane jirgi ƙwaya ɗaya. Sannan a yearly za su yi generating 100 billion US dollars. You understand? America ta yarda. Kuma a kwashe elimination of all American military bases a GCC country ko kuma a Gabas ta Tsakiya. Duk wani sansanin sojan America su kwashe shi daga Gabas ta Tsakiya, America ta yarda. So gaskiya Allah ya saka wa Pakistan, Allah ya taimaki Pakistan, Allah ya taimaki 'yan uwa gaba ɗaya, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.